Aikin gina hilin jirgin saman dakon kaya na jihar Zamfara da aka soma farkon wannan shekara ya yi karo da tsaiko sanadiyar matsalolin tsaro da na ruwan sama da kuma ƙa'idojin gwamnati. To sai dai samun sauƙi ga wannan matsaloli ya farfaɗo da aikin a yayin da masu kwangila suka koma bakin aiki. A ziyarar gani da ido da ya kai a wurin, mai ba gwamna shawara a hukumar kula da gidaje da kuma bunƙasa birane, Alhaji Muktar Ahmad, ya bayyana gamsuwa da yadda aikin ke tafiya da kuma ingancinsa. Sai ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa za a iya kammala aikin kafin lokacin da aka shata ya ƙare.
Akwai control tower inda daga nan ake ba jirgi direction na inda zai yi, shi ma za mu dan matsar da shi daga inda yake. Akwai inda fire service take, don muna son da wani abu ya faru wanda ba a fata na wuta haka, a gurguje za a kai inda ake so.
Shi kuma mai kula da aikin, Kaftin Muhammad Jibril Bala, ya bayyana cewa la'akari da yadda aikin ke tafiya, yana da ƙwarin gwiwar cewa za a iya kammala a kuma fara amfani da hilin jirgin kafin damuna mai zuwa. Shi kuma jami'in hulɗa da jama'a na kamfani mai kula da wannan aiki, Alhaji Abdullahi Musa, ya ce za su ƙara kawo kayan aiki domin tabbatar da cewa sun kammala aikin kafin lokacin da aka shata.
Za mu gaggauta cewa a gama duk aikin da za a yi kafin ruwa sake saukowa na shekara mai zuwa.
Akwai matsaloli, waɗansu za ka iya faɗa, wasu ba ka iya faɗan su ba, saboda misali yanzu ka kamar ruwa, kowa ya sani, ba sai an gaya maka. Sannan akwai ƙa'idoji na gwamnati na jiha, akwai ƙa'idoji na gwamnatin tarayya ita kanta akan aikin airport.
Wasu daga cikin wuraren da aka ziyarta sun haɗa da titin jirgi da wurin sadarwa da kuma sashen kashe gobara da dai sauransu. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,